8 ga watan Maris na kowace shekara rana ce da ƙasashen duniya ke bikin zagayowarta a matsayin ranar mata ta duniya domin jinjinawa gudunmuwar da jinsin mata ke bayarwa ta fannuna daban-daban. Ana kuma amfani da bikin don yin bitar ƙalubale da mata ke fuskanta, kazalika da jaddada buƙatar da ke akwai na cike giɓin da ake da shi na damammaki daban-daban tsakaninsu da maza. Ba dai bar mata a jihar Zamfara baya ba wajen gudanar da bikin zagayowar wannan rana ta wannan shekara, kasancewar dandason matan ne ciki har da tsofaffi da ƙananan yara suka gudanar da tattaki daga ma'aikatar mata da ƙananan yara ta jiha har zuwa fadar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau. Tawagar matan ƙarƙashin jagorancin uwar gidan mataimakin gwamnan jiha Hajiya Jummai Hassan Nasiha, basaraken dai ne da 'yan majalisarsa suka yi musu lale marhabin. Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya taya matan jihar nan murna bisa zagayowar bikin ranar ta wannan shekara, ya yi kira gare su da sanya tsoron Allah, haƙuri, jajircewa, kazalika da ɗabi'ar haɗin kai wajen cimma manufofin da suka sanya a gaba daidai da koyarwar addinin Musulunci.
Akwai factors da yawa waɗanda suka hana ku kaiwa inda kuka kai. Amma dai in an riƙe Allah, to shi zai kawo mafita. Ina fatar Allah shi ƙara haɗa kawunan.
Amin mai horo abi Allah.
Uwar gidan mataimakin gwamnan jiha Hajiya Jummai Hassan Nasiha da kwamishina mai kula da ma'aikatar mata ta jiha Hajiya Zainab Lawal Gumi da babbar sakatariya a ma'aikatar Hajiya Barira Ibrahim Bagobiri sun bayyana mata da ƙananan yara a matsayin waɗanda matsalar tsaro ta fi wa ta'adi a wannan jiha, tare da jaddada buƙatar da ke akwai na riƙa yi musu adalci a kowane ɓangare na rayuwa.
Akwai mata yanzu fiye da dubu nawa suna nan zaune ba miji, an bar su da ɗiya. Wasu mazan ma suna raye, wahala ta sa sun tsere sun bar su da iyalinsu.
Majalisar Ɗinkin Duniya dai ta sanar da taken ranar matan ta wannan shekara a matsayin daidaiton jinsi a yau don ɗorewar nan gaba. Jamilu Ibrahim Gusau.